Kaɗan yi zagaye ka duduba tanti na alhazai. Chairman, abin da ka gani, me ra'ayinka akai?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Na farko dai muna gode wa Allah subhanahu ta'ala. Mun zagaya jihohi kamar guda bakwai yanzu yanzun nan, kuma iya jihohin da muka zagaya mun samu alhazanmu cikin ƙoshin lafiya, cikin walwala, cikin farin ciki, kuma suna cikin jin daɗi. Ba mu samu ko da ƙorafi guda ɗaya ba a dukkanin inda muka je. Mun gana da shugabannin alhazan na kowace jiha da sarakunansu, kuma dukkanin abin da muka ji daga gare su abubuwa ne masu ƙarfafa gwiwa, masu faranta zuciya.
Ranka dai, abubuwa da yawa da suka faru a wannan aikin hajjin bana, mun hira da waɗansu alhazai, sun nuna mana jin daɗin su akan waɗansu abubuwa da suka faru, waɗansu abubuwa da suka gani wanda ba a yin su a baya, yanzu kuma ga cikin ikon Allah an yi a wannan karan. Ranka dai, waɗansu ɗan ƙoƙari kuka yi don ganin cewa an samu wannan jin daɗin da alhazai suke ta maimaitawa a cikin wannan karan?
Wallahi babu wani abu da muka yi illa mun roƙi Allah ya shiga cikin al'amarin, ya wuce mana gaba, ya yi mana abin da ba za mu iya yi ba. Wannan shine abu na farko, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba wani abu da za mu ce ƙoƙarinmu ne ko iyawanmu ce ko dabararmu ce, yin Allah ne. Na biyu, in akwai wani abin da za mu ce mun yi a matsayin sababi, to mun haɗa kanmu, mun yi aikin nan a matsayin collectively ba individually ba. Wato mun yi aikin a dunkule, mun mai da kanmu kamar team ɗaya, mun mai da kanmu kamar family ɗaya, muna magana da yawu ɗaya. To wannan haɗin kan babu shakka ya yi tasiri wajen nasarar da muke ganin Allah ta'ala ya ba mu a matsayin sababin samun wannan nasara. Na uku, mun sami addu'o'i daga bayan Allah, wato kowa yana mana fatan alkhairi, kowa yana mana ainihin wato addu'a ta alkhairi. To waɗannan addu'o'i da wannan fata da aka riƙa mana, babu shakka mun ga tasirinsa a cikin irin nasarorin da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu. Mu da kanmu abin ya wuce hankalinmu, amma dai mun ɗauka wannan al'amari ne daga Allah, yin Allah ne, iyawar Allah ce ba iyawar mu bace. Wannan shine.
Shin ko ne tunani da kuke yi ganin cewa bayan an kammala aikin hajji a fitar da wani tsari domin a ba mutane dama su ba da shawarwari domin ƙara inganta wannan nasara da aka samu?
Da mu da Allah ya ɗora wannan nauyin shugabanci, da ku da Allah ya sa ku zama kunnenmu kuma idonmu zuwa ga al'umma, babu shakka a wannan ƙoƙari da aka yi mun koyi abubuwa da yawa. Mun ga wasu abubuwa saɓanin yadda da muke tunaninsu, kuma mun ji abubuwa da yawa. To gaskiya mun gano abubuwan da lalle muke da niyyar mu koma mu zauna mu yi shawara da abokan shawara domin a inganta su. Waɗansu kuma wanda muke ganin babu dalilin ma shigo da su, a cire su, waɗansu kuma a ba su ɗin amma a inganta yadda ake gudanar da su. Babu shakka mun hango abubuwa da yawa wanda idan Allah ya ba mu ikon inganta su, to na tabbata farin cikin da za mu yi a shekara mai zuwa sai ya lullunka wanda muka yi a wannan shekarar, in Allah ya ba mu ikon aiwatar da waɗannan abubuwa.
Ranka dai, mun samu labarai cewa akwai wani gida daga cikin gidajen alhazai wanda ya yi gobara a birnin Makkatul Mukarrama. Ranka dai, abin yake, shin an samu rashe-rashe ko kuma jin jikata?
To wannan ba shakka kamar yadda ka faɗa, akwai gida da Allah ya ta'ala ya jarabe mu da samun gobara a gidan. Gidan nan yana ƙarƙashin wato hukumomin alhazai na jirgin yawo. Su ne abin Allah ya ta'ala ya ƙaddara abin ya faru a gidan da suke. Akwai alhazai kamar 400 da 'yan kai a wannan gida, amma dai cikin ikon Allah gobara ta faru ko da mutum ɗaya babu a cikin gidan. Gidan yana kulle har yanzu dai. Mun tambayi su jami'an kashe gobara, su ma a zuwa lokacin dai ko dai ba su gaya mana ba, ko kuma ba su iya gano meye dalilin da ya haifar da samuwar wannan gobara, domin babu kowa a gidan. Asalin gidan ma a kulle yake. Duk mutanen da ke muka ajiye a gidan suna nan a Mina, babu ko mutum ɗaya a ciki. Kaga magana wani ya ji ciwo, balantana wani ya mutu ma babu ita. Amma dai babu mamaki ko akwai wasu 'yan kayayyakin su wanda abin ya taɓa. To wannan kuma kaga sai daga baya za a gane me ya takamaiman abin da ya faru. Amma dai muna gode wa Allah, bai taɓa rayuwar kowa ba, bai taɓa lafiyar kowa ba. Wannan shine abin da ya faru. Kuma immediately muna zuwa ba mu baro Makka ba sai da muka je muka kama gidan da za a mai da su. Su nasu ma yana da gida 400 ne da 80 da wani abu. Amma wanda muka mai da su yanzu akwai gado guda 800 Da 'yan kai, wanda kuma nan ne za a kaga ko rabin abin wanda za su koma, kusan rabin gadajen gidan za su abin nan. Kuma gida ne mun shiga tare da dukkanin jami'anmu mai matuƙar inganci. Kowane ɗaki akwai ban ɗakinsa a cikin ɗakin, ba wani wanda zai fito waje domin neman inda zai je ya biya buƙatarsa. So mun sami gida mai kyau wanda ya fi ma wanda za su fito da koma ɗin kyau ƙwarai da gaske.
Professor, kun ta kiran alhazai cewa su ba da haɗin kai wajen kula da lafiyansu, kada su dinga fita saboda tsananin zafin rana, kamar yadda kun ta bayani a baya. Shin an samu haɗin kai daga wajen alhazai?
Gaskiya ni a fahimta ta an samu, domin in ka lura da irin abubuwan da suka faru bara na wanda suka riƙa fita cikin rana, waɗansu ma suka rasa rayukansu, waɗansu suka samu kamu da rashin lafiya mai tsanani sakamakon wannan fita da suka yi. To a fahimta ta waɗannan faɗakarwa da aka yi ta yi ta taimaka alhazai sun zauna a cikin hemominsu. In kaga Alhaji ya fita sai bisa larura, kuma bisa larura ma za ga ya fita tare da hema, abin nan lema, sannan kuma za ga ya fita da kwalbar ruwansa in hali ya kama ya dan watsa a jikinsa ko a kansa. Wannan babu shakka ya taimaka ƙwarai da gaske wajen samun lafiyarsu. Domin in ban da dai wani Alhaji da aka gaya mana jiya akan hanya, shi ma kuma ba da rana ba ne, suna dawowa daga Muzdalifa, wata baiwar Allah ainihin wato Allah ta'ala lafiya lau, ba ta kuka da kowace irin rashin lafiya, ana tafiya da inda ta faɗi nan take kuma Allah ya karɓi rayuwarta. To in ka cire irin waɗannan, mutum bai fi ɗaya ko biyu ba, in ya yawa uku, su ne muka samu labarin dai irin wannan ya faru a kansu, wato dai sun rasa rayuwarsu. Amma babu wani wanda sakaci ne ya jawo ya mutu ko kuma wani ta'addanci aka yi masa ya mutu. Ƙarar kwana ce kawai, Allah ya riga ya ƙara da kwanansa, kuma Allah ta'ala ya ƙaddara ya mutu a lokacin.
To Prof, muna godiya, Allah saka da alheri, Allah jikanta, Allah sa a gama lafiya. Mun gode ƙwarai.
Bismillah.
To masu kallon mu, tare da mu akwai ɗaya daga cikin alhazan Najeriya, muna son mu ji ra'ayin shi akan tsare-tsare da aka yi a hajjin wannan shekara. Da wa muke tare?
Sunana Bashir Bala Kankamba.
Daga ina?
Daga Kaduna.
To masha Allah. Malam Bashir, ka taɓa zuwa aikin haji?
Na zo Makka da Umara, haji da Umara so 45.
Allahu Akbar. To me ra'ayinka ga hajjin bana?
Wannan bawan Allah, chairman na Hajj Commission da ma'aikatan shi sun yi ƙoƙari. Allah ya yi musu sakayya. Don in ba su yi ba za mu faɗi. Ya ba da gudunmawa, ya tsara lafiyar mutane, ya ba da abinci, ko tsutsa ne mutum kan cin abinci sai ya ƙoshi a kan abin da gudunmawar da suka ba da.
Mun ji an ce an baza capacity a Arafa ko?
Ya yi duk abin da ɗa ke yi, ya zama ɗa, ya nuna ɗa, bai ci amanan mutane ba, bai ha'inci mutane ba, bai ha'inci Allah ba, bai ha'inci gwamnatin tarayya ba. Kuma za mu faɗi ma gwamnati abin da ya inda bai ba za mu faɗi. To chairman ya yi ƙoƙari, Allah ya mashi albarka shi da mutanen shi. Ya yi ƙoƙari, Allah ya mashi albarka shi da mutanen shi. Kuɗi na biya na zo da mutum uku, ba gwamnati ta bani kujera ba. Kuɗi na na biya na zo, amma sun mutunta ni, ya mutunta ni, sun mutunta ni, kuma sun mutunta al'umma. Allah ya mashi albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya mashi albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya mashi albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya mashi albarka.
To masha Allah.
A riƙe mutanen kirki a ba su kujera. A riƙe mutanen kirki a riƙa ba su aiki irin yadda aka ba shi aiki. A riƙe mutanen kirki. Ni zan gaya President Tinubu. Zan je musamman, zan je in same shi, zan gaya mashi a gudunmawar da ya ba da.
Insha Allah.
Allah ya mashi albarka.
Insha Allah.
Mun gode, mun gode.
Masha Allah.
Kaga wannan dan volunteer ya yi ƙoƙari. From where are you? From Lagos. You have tried. You have tried.
Thank you.
You have tried. You have done your best.
Thank you.
God bless you. God bless you. God.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.